أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمون بالله إن ارتبتم فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yaban mahalicin Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Jama'a, kowa ya sani dukkan talikai da ba ma nan. Yaushe? Lokacin da Ubangiji mahalicci bai halicce mu ba, ba kowa. To da ya halitta mu a tsarin halittarsa na innama amruhu idza arada shay'an
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Al'amarin halittar Ubangiji shi dama laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Idan Allah zai yi abu, zai halitta halitta tasa, to shi dama yana nan, ba taɓa lokacin da ba Allah ba. Duk siffofinsa na kamala wajibai ne a gare shi, babu wata siffa ta Allah wadda da baya tare da ita sai daga baya ya samu, babu. Dama akwai shi, dama shi ne masanin kowa da komai Allah.
Dama shi mai cikakken iko ne, wanda ba abin da zai gagari Allah. Dama Allah Maɗaukakin sarki duk abin da zai yi haka yake nufi, baya abin da ba nufinsa ba ne. Innama amruhu, iyaka lamarin Ubangiji na halittar bayi min al'adami ila wujud, da duk abin da yake son yi, idza arada shay'an, idan Allah ya yi nufin wani abu zai halicce shi, ko ya yi nufin zai arzuta wani ko wata, ko Allah ya yi nufin zai rayar da wani ko wata, to shi dai Allah ba maganar a yi shawara, a tattaro hankula, a taya shi ya yi kaza, ko a ba shi shawara ya naɗa kaza ko ya sauke kaza. Za arada shay'an, idan Allah ya yi nufin wani abu ko ma me, an ya ƙula lahu, sai ce da abun kun kasance abu kaza, fayakun, sai wannan taliki ya ta kasancewa yadda Allah ɗin yake nufinsa.
Allah kara ma kariya.
Saboda haka da ya saukar da Alƙur'ani mai girma, sai ya buɗe shi da abin da ya wajaba gare mu mu bayi, shine yabansa da gode masa. Bayan ta'awizi, bayan basmala, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo ya tabbata lillahi ga Allah, dan yaban dama nasa ne. Rabbil alamin, duk wanda ba Allah ba, rabbuna Allah. Allah shine mai rainanmu, ya samar da mu min al'adami ila wujud. Allah ke rayar da mu, shi ke ciyar da mu, shi ke shayar da mu, shi ke ba mu kariya, don shi ya san mu ciki da bai. Saboda haka yabo ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. To al'alam talikai ɗinnan ko alam taliki, daga ina samo sunansa? An koma harshe an yi jawabai da yawa, amma masana sun ce min al'alamati, aka ce ai alama ce, duk wani taliki alama ce da ta nuna mana akwai mai mu.
Ƙara basira.
Kaga abu to kawai ba ko abin ya maka magana ko bai maka magana ba, ka san wannan akwai mai wannan abu. Alamar mai wannan abin ita ta sa aka ga wannan abu.
Allah ya kara ma lafiya.
Saboda haka duk talikai dukan mu alama ce ta cewa akwai mai mu Allah. Komai gangancin tunanin mutum, wa wanda zai tsauna ya tsaye da ransa ko da ranta in ɗiya ta mata ce, ya ce shi dalilin zuwansa duniya babansa ne ya yi shi, ba mahaukacin hankalin da zai tuna haka, babu shi.
Kara ma kariya.
Ko ba wanda zai ce kai wayansu ne suka ci takarda, suka yi karatu, suka yi kamfani, suka kera shi, ba mahaukacin hankalin da zai yi wannan haukar. Amma kuma ga wani abin da duk kowa ya sani, kana ganin abu to da me shi. Da jama'a gashi mun ga kanmu, to da me mu. Gashi mun ga matsayi a kan ƙasa, to da me ita. Gashi mun ga samaniya, abubuwa sai iya wanda Allah ya so mu gani. Mun ga rana, mun ga wata, mun ga taurari, mun ga dare, mun ga yini, to da me su.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Magana ta ƙare. To ko da wani ya tsaya jahilci ko kafirci ya fito a gidan arna baya da tunani bai san Allah ba, ya tsaya yana jin yana so ya san wai daga ina yake, waye sama waye ƙasa. A sai Allah ce zalikum, wannan da kuke magana a kansa, wanda duk abin da kuka gani ko kuka ji daga gunsa yake, shi ya yi su, shine Allahu rabbukum,
الله الله
shine Allah mai rainanku, wanda ya samar da ku min al'adami ila wujud,
لا إله
wanda da abin da mota da kai muka samu da wanda ya same mu, to kowane min rabbina Allahu ne, daga wajen Ubangijinmu Allah muka samu, sai da Ubangijinmu Allah ya nufa abin ya same mu. To, tunda mun san wanda ya yi mu, to dalilin yin mu fa, shi Allah baya abin da ba manufa.
لا إله لا إله إلا هو. Haka ne.
Domin a ce ga wani yayi abu bai san dalilin yi ba, to an tuhumi hankalinsa. To na kasu kuma ba ta shafar Ubangiji.
Abada.
Saboda haka ya halicce mu ne don mu kaɗaita shi da ibada. Kai wanda ka ga kanka a samammu a rayayyu, ke wacce kika ga kanki a rayayyu samammu, to da abin da ka gani na karan kanka da wanda yake kewaye da kai, to la ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaski ɗaya sai shi Allah.
Khaliqu kulli shay.
Saboda haka kada mutum ya ji daɗi na Ubangiji ya bashi rai da lafiya da jikinsa da tunaninsa, gashi akan ƙasa daram, ga itatuwa, ga ruwan sha, ga komai na buƙatarsa, ya tsaya kuma iskar duniya za ta bushe shi, ko wani munafiki kafiri mara imani zai mafarfaganda ya ce zai ɓadda shi. To lallai fa ku sani la ilaha illa huwa, ba fa abun bautawa da gaskiya sai shi Allah. Ga wani abun ma da zaka riƙe, in wani ya gifta maka wani ya ce ga Allah na biyu, to tambaye shi, shi ya yi halitta. Irin maguzawan nan wanda ta leƙa ta koma, sun ce su musulmi ne, ashe kafirai ne, tantagarya, gidadawa, marasa basira, yan wahadatul wujud, yan ɗariƙo masu cewa su a gurinsu komai ma Allah ne.
Subhanallah.
Allah ka keɓo waye.
Amin malam.
Ya ce har kai, sai ce har shi ma Allah ne.
Inna lillahi.
Wata rana ko sai ku zo makwabcin ku ne, an ce da Allah ku zo, shehu ciki ya murɗe shi, a kai shi asibiti. To wanda irin Allah ne wannan?
Allah ji gaba gabata.
Wallahi dabbobi sun fi su hankali, dabbobi sun fi su hankali.
Gaskiya.
Yan wadatul wujudi, dabbobi sun fi su hankali. A hanyar unguwar wasu mutane a Jos, suna wa'azi, sai aka je aka girka musu gumaka. Wai wa'azin ya zo ya gani ya ji haushi. Ka ji haushi kai da zaka zage shi a gaban Allah. Wallahi duk wani shehun da aka ce ma Allah, wallahi muridan sai sun ce Allah tsine maka albarka.
Allah.
Ko ba mu karanta aya haka ba?
Karanta.
To ina shehuntar? Muridi ya tsine maka a lahira.
Subhanallah.
Ina shehuntar, ina ƙaryar?
Babu, ta ƙare.
Sannan yawancinsu sun ɓadda makaho. Allah baya tsayar da mai ɓadda mara gani. Cikin marasa gani akwai jahili. Kai in ba jahilci ba, yaya mutum zai ce a zo zai ba da magani shine boka? Wani mahaukacin ya kai mar matarsa ya ce to in ana son magani su kwanta.
Ta ce a kar mijin ya je, ta ki gaya mar ba sai ya yarda ba. In ta gaya masa ya ce to ai larura ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ina mutum ba sa yi.
Allah ya kara ma
To kafirci babu duhun da ya kai shi, kuma jahilci ne yasa suka ɓadda mutanen. Yawancin kaga wanda suke ɗiba suna ɓatarwa, ‘yan rawar maulidi. To masu rawar gantsare a maulidin ba shehu, ko yana da rai, to ya tsufa yana kaki a gida. In an ce a zuwa ya rawar gantsare na maulidi ban da shehu,
Kara ma kariya.
da menene ba zai iya ba, ya gaza. Allah baya gajiyawa. La ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Babu wani dutse Allah, babu wani mala'ika Allah, babu wani aljani Allah, babu wani mutum Allah, babu wani annabi Allah. Shugaban annabawa, cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu alaihi wa sallama ba Allah bane, bawan Allah ne.
Sallallahu
Subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Jama'a, Allah shi kaɗai yake a zatinsa, ba wani taliki da suka haɗa zati da Allah.
Babu.
Ya tsarkaka a zatinsa, Allah shi kaɗai yake. Ba mai taya Allah aiki don gajiyawa ba ta shafar Ubangijin talikai. Sadaka ba wata ƙungiyar taya Allah aiki. Allah shi kaɗai yake a sunayensa, shi kaɗai yake a siffofinsa. Allah baya da takwara. Duk wanda ya ce yana cikin zatin Allah, ko ya ce annabawa na cikin zatin Allah, tantagaryar kafiri ne, ba gidaje kasge.
Allah kara ma kariya.
Wanda ya ce Allah ya gaza, za a taya shi. Irin rubuce-rubucen ƙarya da ke cikin wani littafin Yahudu da Nasara, ce wai Bible, ya ce wai an fafari Allah, an yi kokawa da shi, an ka da shi. To kai ka san ba rabbul alami na bane. Kuma ku je ku tambaye su in ba wannan maganar a ciki. To kaga mutane ne jahilci ya ci ya sha a jikinsu, ba su san dama ba, ba su san hagu ba, ba su san gabansu ba, ba su san bayansu ba. Tunda kuma aka ce sun jahilci ubangijinsu, to ai jahilci ya kai ƙarshen tika tika tik. Amin. Allah ka keɓo bayi. To sai suka je suka samu irin tsofaffin gari ɗin nan, tsofaffin bokaye, suka girka musu hotuna. Shekaran jiya da asuba wayansu masu tuka babur sai suka je suka tarar da wani ɗan ɗariƙa ya je ya samu hoton da duku-duku, yana roƙon hoton.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yana zarya yana roƙon hoton.
La hawla.
Ya gama da wancan hoton sai ce na gaba. Wani ya mutu, wani ya tafki, amma wai ya je gurin su abin nan, wai yana roƙon su.
Subhanallah.
Allah ka keɓo bai kai masu ɓatar da mutane. Allah dai ya tsine musu albarka, amma ya bar ƙofar tuba a buɗe inda rabo dai kam. To Allah ka keɓo bayi.
Allah kara ma kariya.
Wahadatul wujudi tantagaryar kafirci ne. Ko duk wanda ka je na ce shi ne Allahnsu, ko ce shehu ne Allahnsu, ko ce kai komai ma Allah ne a wajensa. To ai kowane taro aka yi ai akwai shugaba ko? To Fir'auna ne shugabansu a wuta, shi ya fara da awar Allahntaka. Sai na ruɗar wa'anda ya ɓatar, Ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ji shi. Karanta Allah ramma.
ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Sai da ya tara ‘yan ina rididinsa Fir'auna, sai ce shi dai a tasa ƙwaƙwalwar, ya ce shi bai san suna da wani abun bauta ba in bayan shi. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, in ji Fir'auna.
Subhanallah.
Ina rididi ya tara su, ya gabanza. Wai shi bai ga su da wani abun bauta ba in ba shi ba. Ba ya da wacewa shi ne Allah ba kenan? Yawa bana ne? Bara ne? To da wani ɗan ɗariƙa da kaje yana ce ga Allah sa, to rundunar Fir'auna ne tare za su zaman wuta in bai ji wa'azi ya yadda ya tuba ba.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Za mu zo nan ɗin.
أكرمك يا شيخ.
To ba ya ce shi bai san su da wani abun bautawa in baicin shi ba, ka ya faɗa ba?
Ya faɗa.
Ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Shikenan yana faɗa haka, kamar za ka gan shi da ƙarfi, kamar za ka gan shi da lafiya. Shikenan sai kuma a guje sai ya je wajen su Hamana.
فأوقد لي يا هامان.
Ya ce fa'u idili ya Hamana.
على الطين.
Alaɗin ya ce ya je ya shara da ƙarya, ya ce ya Hamana, je ka ka hasa wuta a kan yumɓu, za a yi ginin burki jan bulo yawa.
واجعل لي صرحا.
Ya ce Hamana ya ce to ya hura wuta, za a sa ƙasa a ciki a gasa. Ya ce eh, me za a yi da ita? Ya ce menene? Waje alli Sarhan. Ya ce kamun bene, kai dogon gini.
لعلي أطلع.
Me za ka yi kai da kace kai ne Allah? Ya ce a zai tattaka ne, ya tattaka.
لعلي أطلع.
Ya ce to la'ali ko ya iya kaiwa ya hau can ɗin. Wani Allah ne yake neman burki ya tattaka?
Akwai naƙasu.
Eh, kuma wai zai je ya hanga.
Ila ilahi Musa.
Wai zai je zai yi dubi ila ilahi Musa.
Subhanallah.
Zuwa ga Allah na gaskiya da Annabi Musa yake cewa a kaɗaita Allah da ibada. Wai shi a gina masa dogon bene da bulok ɗin burki. Wawa, ba a ci gaba ma ba lokacin Fir'auna. Da yanzu ne in ya karatu sai ce a saman lifta ya sur, to shi zai tattaka ne Allahn ƙarya.
Subhanallah.
Ko bai faɗa ba?
Wa inni la'azunnuhu min al-kazibin.
Sai ya ce abin da ya dame shi kun sani ne wa'azin Annabi Musa. Sai ya je ya leƙo ya gano ubangijin Annabi Musa. To me yasa kana da tuhuma da ga Annabi Musa? Ya ce wa inni, ya ce lalle ni Fir'auna ji shi, la azunnu, wallahi ina zaton dai shi Musa min alkazibi, yana cikin makaryata a zaton na ji shi.
Allah da zato.
Bai isa ma ya ce mara makaryacin ba.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
To tunda dama da zato yake yi, to inna zanna la yughni min alhaqi shay'an. Ai zato baya wadatarwa game da gaskiya.
Abada.
Na sha kawo misali, na ce dala a zo ne ya jajirce a gaban kuliya, alkali masu binciken nan ya zo ya ce wannan ne ya mare shi. Ya ce to ina shaida? Ya ce shaida sawani ina na gulun ko wanci. Ya ce kira shi, aka kawo. Kai ne shaida? Ya ce wai ya zagi, ya maru wannan, wannan ya maru wannan. Ya ce tabbas ina zaton haka. To ga alkali farar ƙasa, dala alkali za ku yarda da wannan? Wa inna zanna La yughni min al-haqqi shay'a. Sai zato ai baya wato wadatarwa game da gaskiya a ce an zaci haka. To wannan baya gamsarwa game da gaskiya. To ina alƙalai, tribunal,
Mm.
ka ku kuskura ku ce kun yanke shari'a da zato. Jama'a, yanzu mun duk ɗan Najeriya ne. To duk wani mugun mutum mara hujja idan ya je murɗiya, zaɓe ba ya da jama'a, ya ci ya ci. Sai a zo a duba dokar zaɓe ta ƙasa, sai a maga an hana dangwale, kuma wanda zai zaɓen baligi ne. Inda yana yi kara a da gyara mafa haka ne ko? Da suke nan sai mutum ya ce a tara 'yan ƙananan yara da tsofaffi da waye wanda suke nan, ai ta dangwale, ai ta dangwale. Aka ce to dangwale a bari mana sai ranar da aka karɓi takardar zaɓe. Ya ce to ina mutana? Ai shi zai dandangwala ne kawai. To ya za a yi mutanen INEC su yadda? Ya ce a ƙasa ta lalace, in ya ba su kuɗi za su ce sun kori ƙara.
Subhanallah.
Kun kori ƙara? Eh. Ba a yi ƙarar ba, kun nemi shaida, an tabbatar da abin, haƙoƙin masu kawo ƙarar kun kora. A wace irin shari'a? A wace irin shari'a? Yanzu zalimi ne a cikin jihohin Najeriya inda nake wa'azin nan, ni yau a ina ne? In Allah ya da gobe kuma a Gombe ko?
Insha Allah.
Yawa, ba jan nake ba, da jaddabu kurko da yake yanzu gari ya haɗe, ba gari ne daban-daban ba. Haka ne? Tsakaninmu da Allah, da birnin Jos da Ukur, wanne ya fi wanne yawan jama'a? Sai ɗan dangwale zai ce maka a Ukur da Gyal ya fitar da ƙuri'a 90,000. Da aka yi zaɓe na Jos sai ce a kore su da ƙuri'arsu. Ya ce a kore da su, za a je tribunal ai. Ya tribunal ya leƙa ya ga an kada gwaninsa. Ya kori ƙara. Mutane da alƙalai masu ci da wanda suka ce wannan wace irin shari'a ce? Ya za ka ce ka kori ƙara, ina hujja? Ba karantawa ake ba. Sai yan labaran bayan fage suka ce a ai sun gano wata dabara. So yanzu ba ta INEC suke yi ba, ba ta dokokin zaɓe suke ba. Sai su haɗa ku sai su ce ku je gurin sarkin musulmi, ku ce ya sa baki a bar musu dan Allah. Wani sarkin musulmin? Sarkin da ciro ma ake kira ko car, ya ce ko shi aka sa ya zama ɗayan muslim muslim ba za musulmi ba za su ci ba, in ji car. Ko ba faɗa ba? To ka ji da rashin kunya, wai a je gurin sarkin musulmi a roƙe shi a ci a bar musu. Sarkin musulmi ne a INEC? Wai su zama tsabar rashin kunya. Wani ya ce a je gurin Alhaji Sani, shi ne ya ce muslim muslim, Allah ya taimake shi kuma muslim muslim ɗin ta ci.
Allahu Akbar. Amin.
A yanzu shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu musulmi, mataimakinsa Kashim Shettima musulmi.
Kashim Shettima.
Alhaji Sani ne wa'azi yana ce muslim muslim. Ya ce kaga tun da Allah ya taimaka ya ci, ya kira mu sauran talaka ce mu roƙi Allah ya ba mu nasara dan muna da abin bayarwa tun da Allah ya ba mu yawa.
Haka.
Ko ban kira ku haka ba? Ai ina da nawa ya nawa a naku. Ko ba haka ba? To da ni da nawa ya nawa da muka danna ƙuri'u, sai marasa ƙuri'u fakal, sai guguwa ta ɗauke ta yadda su a lamba ko na uku ne ko na biyar. Da kwa sun ce Sun gaya wa Turawa sun ce duk Najeriya ba mai yawan Kirista. Kaji ba mai yawan Kirista. Kai jama'a, yadda kuka gan mu nan a masallacin juma'an nan na 'yan taya, idan muka je aka ɗau lissafinmu aka tafi Niger Delta, mun kusan yin jihar. Yawan mu ya kusa jihar Niger Delta. Da je sai su je su tura wai musulmi ba da yawa a Najeriya. Sai ka samu munafukan musulmi kuma. Sai to sun ce sun fi yawa. Na ce to ƙarya mutum yake dan ubansa. Na ce ai mu ba ruwanmu da maganar wani ya zo ya razana mu. Ya zan shekara wajen 20 na ce ya jama'ar musulmi ban da tsoro. In na yi ta kira ina faɗan haka a ce na faɗa. Na faɗa.
Ka faɗa, ka sha faɗa.
To, da haka ai na faɗi duk taliki kar mu ji tsoronsa, amma mu ji tsoron Allah. Dan shi ne ce wa khafu ni in kun
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Dona da yana farfaganda yana ce ai sun fi kowa yawa, suna da makamai, suna da barazana, suna da tsofaffin sojoji. In an ma zo ƙidayar zaɓe za su ɗau bindiga su ba shugaban INEC ko ma'aikatan INEC tsoro.
Subhanallah.
To tun kan haife su Allah ya saukar da Alƙur'ani da aya a ciki da ta ce
إنما ذلكم
inna ma zalikum shaitan. Iyaka wancan masu farfaganda shaitan ne wala yukhawifu awliya'ahu.
Awliya.
Duk wanda da shaitan ya dogara to shaitan na bashi tsoro.
Haka ne, tabbas.
To mu kuwa musulmi ina za mu bi? Sai Allah ya ce fala takhafu hum.
Allahu akbar.
So za ka ya kuwa al'ummar musulmi, kar ku ji tsoron su, ji Allah.
Nasa.
To kaji inda na samo hujjata.
Allahu akbar.
Ya jama'ar musulmi, banda tsoro. Allah ya hana mu jin tsoron abin da ba abin tsoro ba.
Allahu akbar.
Amma mu muna da wanda muke jin tsoro, shine Ubangijinmu Allah. Kar mu yi shirka, tsoron Allah ne. Kada mu yi ƙarya, tsoron Allah ne. Kar mu sha giya, tsoron Allah ne. Kar mu ji tsoron aure da haihuwar 'ya'ya, tsoron Allah ne.
Allahu akbar.
Kar mu zauna ba mu da sana'ar yi, tsoron Allah ne. Kar mu zauna mu rarraba a watsar da mu. In muka bi wa tasimu bi hablillah jami'an wala tafarraqu, tsoron Allah ne.
Allahu akbar.
Wa khafuni, ya masu imani, ya musulmi, in ji Allah, wa khafuni, ku ji tsoro na, in ji ubangijin mu Allah, in kuntum mu'minin. In dai ba munafikai ba ne ku, in dai kun kasance masu imani, to ku ji tsoro na, in ji wa, in ji Allah. To kar ku daɗa, kar ku rage. Kun ji daga inda banda tsoro ta taho.
Allahu akbar.
Sai ya ce to shi ka san maƙaryaci, in kana jin ɗan zulumi, in dare ne a tsorace ki, in rana a tsorace ki, in a gaban alƙali a tsorace, in a wajen mitin a tsorace, kuma ga su ba su da kunya. Al'imanu wal haya'u qurana. Kai da kunya. Wanda ya ce ko sarkin musulmi aka sa ɗayan musulun musulun, sai musulmi sun faɗa a bakinsa a Najeriya. Na ce ba zagi za mu rama ba, ba ruwanmu da zagi. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Mu ba zagi ne aikinmu ba. Jama'a, da Allah ya bamu dama mai aure, muna auren ko ba ma yi? Da manzon Allah ya ce tanakahu tanasalu fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamati, muna auren muna haihuwar ko ba ma yi?
Muna yi.
Wa muka bi? Allah muka bi.
To na ce to kar ku ji tsoro. Ƙarya suke yi. Turawa mulkin mallaka sun rushe su, sun sa su kiristanci, sun raba su da aure. Suna tafi suna bin su zai zai zai, sai suka ji kai a Amerika ma ba ma magana aure ba, sun daina ma auren.
Subhanallah.
Wa'yansu su masu ma addininsu ‘yan luwaɗi ne.
Inna lillahi wa
Sai mutum ƙarya sai ce shi baya kwana da mata. Sai ce ga wata kuma sista ita ba ruwanta da maza. Wannan ramani gaskiya ce? An sha kama su fa. Sun yi wa 'ya'yan turawa fyaɗe, CNN ta faɗa. To ni kan faɗa? In ba sa sa faɗa, me yasa suka faɗa a talabijin? Me yasa suka faɗa a rediyo? Ni na su faɗa? In ba sa so su faɗa, suka faɗa don mu ji. Wace doka ce ta ce in ka ji magana a rediyo kar ka faɗa? A to muna da hujja. Jama'a kun ga suka zo suka ce ku fito ɗin mana musulmi in kun isa. Ko mai alfarma sarkin musulmi kuka ce shi ne wakilinku daga arewa, Ahmad Bola Tinubu daga kudu, shirya ce sai an kada ku. Sai Allah ya damfara su da ƙasa, ba ɗa ba jika, an ce ukur ta fidda ƙuri'a 90,000, ta Jos kuma wai babu. To da tribunal za a sa masu hankali. Wallahi mutum ko daga gona ya fito daga aiki, in aka ce masa to da Jos da Ukur, Ukur Jos ta kudu ta fi Jos ta arewa ƙuri'a a Filato, wallahi mutum ba zai yadda ba.
Gaskiya.
Dan ko ba gaskiya ba ce.
Ba gaskiya ba ce.
Ko gaskiya ce?
La.
Aka ce to tunda an kada su yanzu ya za suka ce a yi rashin kunya. Ya rashin kunya, a ji a roƙi sarkin musulmi a ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ka ce wa jama'arka a to mu mun san ba mai alfarma sarkin musulmi ne INEC ba.
Haka ne.
To shi ne INEC. Kuma mun san lokacin da kuka zage mu akan musulunci kun haɗa duk da shi. Ko in an zage musulmi banda sarkin? Ba su zage shi ba? Wai a je a ce wai a yi haƙuri, a yi haƙuri. Sultan ya sa baki. To ba zai sa ɗin ba.
Allahu akbar.
In ya sa ma ba haƙƙinsa ba ne. Ko shi ne majalisa alkali, ko shi ne INEC, ko shi ne mai tantance zaɓe. To sai dai ku sake wata dabara, kuma ba ku da ita.
That's the structure.
Da rashin kunya ya motsa musu, ya motsa musu, sai wani ya ce a ce gurin Alhaji Sani. To ni da yanzu ya kamata ma da za a ba da tuta, wane ne jagoran banda tsoro? Sai in karɓa.
Ya shek.
Wane ne jagoran Muslim Muslim? Wallahi sai in karɓa. Inda a Najeriya ne, ko ba zan karɓa ba?
Haka.
Ka je guri na kuma wai a zo a roƙe ni, wai a bari, a bari. Ni ba ni ne INEC ba, ba ni ne kotu ba. Kuma alƙalai kar ku karɓi kuɗi, za ku kunyata,
Gaskiya ne.
za ku ɗauru, domin kuwa in ta ɗauro ma za a ɗaura alƙali. Ko mutum alƙali ne in yi laifin ɗauri a bashi. Ta. Wani kuma sai ce, kai, ku tafi kawai wanda Allah ya sa ya ci ɗin musulun musulun ɗin, ku je gidan temo kawai, ku ce ya sa baki wanda suka ce kar a zaɓi musulun musulun ya ce a bar su. To ni dai na san Ahmad Bola Tinubu, shugaban Najeriya, da mataimakinsa
Kashim Shettima.
Kashim Shettima, su biyan duka da ma'aikatansu na gaskiya, da mu da su Allah ka mana albarka.
Amin.
Allah ka ƙara wa Muslim Muslim government albarka.
Amin ya shek.
Don da kanmu muka zaɓa, kuma muna da ‘yancin mu zaɓa, kuma ina da ‘yancin kiran ‘yan uwana.
Haka ne.
Wata kirista aka je aka yi mitin da ita a jihar Filato a Bassa Local Government, masu jin haushin wa'azi na suka ce, Alhaji Sani ne ya zo ya ce musulun musulun.
Ita ce ka da Allah za ku daina munafunci. Ta ce na san waɗanda suka yi wa APC anti-party. Ta ce da wane da wane ku kuka je kuka yi anti-party, kuna karɓan kuɗin APC, kun ce kar a zaɓe su tunda musulmi ne. Yanzu ka zo kana cewa Alhaji Sani, Alhaji Sani, Alhaji Sani ya ce musulmi su zaɓi musulunci. Ya ce a kiristocin wanda yake son zaɓen musulunci don adalcin musulunci shi ma ya zo ya zaɓa.
Ƙwarai, ka faɗa. Tabbas.
Ya ce ‘yan takarar ma, Wazirin Adamawa ya ce ya zaɓi musulun musulun. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ma ya ce ya zaɓi musulun musulun. Ni ai tallan addini ne.
Ƙwarai kuwa.
A ina na tura masu kamo wanda bai zaɓa ba?
Ko ɗaya, malam.
Ko yan izalawa na ce dole? Ba ni da dama in yi kira zuwa ga addini na? Ina da shi.
Kana da dama. Allahu akbar.
Wa ya bani? Allah. Ya mana baiwa a ƙasar mu akwai ‘yancin addini, akwai ‘yancin kira zuwa ga addini.
Allahu akbar.
Ni musulmi ina da wannan ‘yancin, kiristoci na da wannan ‘yancin, ‘yan magiro na da wannan ‘yancin.
Tabbas.
Na wani kake so ka hana ni? Wane kai?
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Jama'a, Allah ya umarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya wa'azi, ya kira zuwa ga hanyar Allah. Ya umarci dukkan musulmi masu imani mu kwaikwayi manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana zuwa ƙarshen aya. Sai Allah ya ce da shi ud'u, kai kira, ila sabili rabbika, zuwa ga tafarkin Ubangijinka, zuwa ga addinin musulunci. Ka ce ku taho zuwa musulunci.
Hikimatu wal mau'izati.
Bil hikimati, ba zage-zage za ka yi ba, ba ta shi'a za ka yi ka ɗauki bindigogi ka ce wadda duk bai yadda ba ka ƙarshe. A bil hikimati, da hikiman nan da aka saukar maka ta a cikin Alkur'ani mai girma, da ita za ka yi da ilimi.
Wal mau'izati al hasana.
Wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Wa'azi mai kyau to yana da hujja.
Haka ne.
Wa'azi mai kyau ba zage-zage. Wa'azi mai kyau ba bin san rai. Dan Allah jama'a, da ni da na ce jama'a ku taho muslim muslim, da ku da kuka yadda, mai sunan addinin Allah?
Musulunci.
Inna dina inda Allahi al-Islam.
إن الدين عند الله الإسلام.
Inna dina, tabbas addini, inda Allahi, a wajen Allah Ubangijin talikai. In ka ce mai sunansa, Allah ce al-Islam.
Na'am.
Musulunci ne addinin Allah, in ji Allah.
Tabbas.
Wallahi tallahi na yadda.
Mu ma haka, mu ma haka ne.
Ciki da bai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi tallahi magana Allah gaskiya ce.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi Alqur'ani gaskiya ce.
Tabbas.
Wallahi tallahi manzo Allah ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da abin da ya faɗa ba ra'ayinsa ba ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi bayanin da annabi yayi gaskiya ne.
Allahu akbar. Tabbas.
To ni na yadda, kai fa?
Mu ma mun yadda ma.
Ko fa?
Mun yadda.
Mu ma duka mun yadda, da mazanmu da matanmu da 'ya'yanmu da mata. Ya ce namu ya namu da wanda ya yadda da wannan bayani, ku taho mu zaɓi muslim muslim.
Ƙwarai.
Na faɗa kun ji kun yadda, na yadda. Haka ne? To wace doka muka taka?
Ko ɗaya.
Sai kiristan ta gaya mai zagi na ɗin a ɗakin mitin, za su yi mamaki yau su ce, ya aka yi yaji ku, ya aka yi kuka faɗa? Ai rashin jini rashin tsagawa ko maganin kada a ji kada a faɗa. To ko kun faɗa, to ni kuma na ji, ban taka doka ba. Haka ne? Sai ta ce ya kira musulmi yan uwansa, ya kira kiristocin da suka yadda da wannan magana, ya kira yan takarar ma da suka yadda. Ya ce to wanda bai yadda ba ya je ne? Sai kuma kuna zaginsa, a ina ya ce dole a yi?
Allahu akbar.
Ta ce wallahi Munafincin da aka tara su a yi, ta ce wallahi za ta fasa kwai, za ta gaya wa mutanen APC da wane da wane a Bassa Local Government su suka muku antifati. Na san sunansu, ba zan faɗa ba.
Allah.
Sai hali ya yi. Dala waccan musulma ce, amma magana da ta faɗa ai gaskiya ce. Wa na sa dole? Ni na san ba mu da ƙarfi, ƙarfin mu Ubangijinmu.
Allah.
Ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, kuma ya gaya mana yanda za mu biya taimake mu. Ya ce mu yi addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Jama'a, muna da hujjar roƙon Allah.
Tabbas.
Allah ne ya ba mu umarni. Wa qala rabbukum ud'uni, kuma Ubangijinku Allah ya ce ku yi addu'a ku roƙe ni. Idan kun yi, astajib lakum, zan ba ku ijaba, zan amsa muku. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala khayra a'malina khawatima wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi.
Amin.
Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudal aw nazilla aw nuzal aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yujhala alaina.
Amin. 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 Amin.
اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب أهزم الكفرة والملحدين واجعل تدبيرهم تدميرا عليهم.
آمين. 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 آمين يا رب العالمين.
Jama'a, Allah ne ya ce mai addu'a.
Tabbas.
Ai na yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ba wanda ya isa ya hana na addu'a. Ko fa in muka addu'a dokan wa muka karya? To Ubangijinmu ne ba mu umarni, mun yarda mun bi.
Allah.
To ai ya ansa. Mun ci zaɓen.
Haka.
Shugaban ƙasar Najeriya shine Ahmad Bola Tinubu Muslim. Mataimakinsa shine Kashim Shettima Muslim. Allah ya taimake, Allah ya kare ku daga babbaƙun mabiya. Wannan addu'a kun saba jinta a wajena.
Gaskiya.
Gwani na kafin ya gama gwamnati, General Muhammad Buhari, na ta roƙa mar Allah.
Ƙwarai.
Na ce Allah ya raba shi da bambaƙun maƙiya. Kaga wato idan gidanka ya je samu matsala, to daga gida sai a yaƙe ka.
Haka ne.
Wallahi masu bayanai gehe da gehe wallahi sun ce daga gidan Bila lokacin Buhari akwai wanda suke yaƙan Buhari daga Bila wai. To mu ga Allah ya kare shi. Sun ce baya da takardar firamare ma. Ko wasu taɓa ce Buhari baya da takardar firamare ba? Ko sakandare ce suka ce baya da ita. Kaji janar ɗin soja ba. Kai wato kafiri da munafiki ba su da kunya. Janar na soja amma baya da takarda, har da zuwa kotu. Buhari baya da takardar firamare. Mun taɓa jin wannan.
Ƙwarai.
Kuma daga cikin masu ƙulla sharrin wai wai har daga Bila. Kai, wani shugabanci da wuya. Allah ka saka wa General Muhammad Buhari da alheri.
Amin malam.
Ayyukan da ya na alheri Allah ka karɓa, Allah ka ba shi lada.
Amin malam.
Muguntar da aka yi masa mun gode maka Allah da ka tsallakar da shi. Ba su ga bayansa ba. Shi'a sun yanka bakin sa, sun ce ya suka ƙona bakin sa, suka ce ya ma mutu. To ina zama ne har yanzu yana nan. Mu kuma muka ce Allah ka kare shi. To addu'an mu Allah ya karɓa, tasun Allah ya ki karɓa.
Allah.
Mun gode maka ya Allah.
Alhamdulillah.
Buhari na nan har ya gama. Da me mu roƙi Allah me akwai Mun roƙi mai cikakken iko Allah. To Allah kai ne na har abada. Allah ka kare gwamnatin Muslim Muslim.
Amin malam.
Allah ka kare shugaban ƙasa musulmi Ahmad Bola Tinubu.
Amin.
Allah ka kare mataimakinsa wato Kashim Shatima.
Kashim Shatima.
Allah ka musu albarka, Allah ka musu gata, Allah ka taimake su da kyan hali ƙari.
Amin malam. Amin malam. Amin ya shi.
Daidai wannan lokacin zan ba aya, zan ba hadisi kamar yadda nake kokartawa kullum.
Allahu akbar. Ya saka mana alkhairi.
Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa amma bi ni'mati rabbika fa
Sallallahu وأما بنعمة ربك فحدث.
Jama'a, wa ya halitta kowa da komai?
Allah.
Wa ya zaɓa annabawa manzanni?
Allah.
Wa ya ba su shugaba?
Allah.
Sunansa wa?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa Kai ba za mu iya faɗan yawan ni'ima ba.
Gaskiya ne.
To sai Allah ya ce masa, na aiko ka zuwa ga duniya duka, kar ganin idan wani ko yawan abokan gaba ka ji wata ɗarɗar. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. A wajen da ni'imar Ubangijinka da ya zaɓe ka, ya sa ka zamanto cikamakin annaba, shugaban manzanni, ka fito ho ha da sakwatawa, fa haddith, ka zantar da duniya ka ce kai ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah, cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Allah ya baka umarni ya ce ka ambata.
Tabbas. Allahu akbar.
Akwai wannan cikin suratul Duha, mai so na so, mai ƙi na ƙi, ba wanda ya isa ya da Allah, ba wanda ya isa ya goge suratul Duha, ba wanda ya isa ya fidda wannan wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith a ƙarshen suratul Duha.
Wane shi?
Ko akwai shi?
Wane shi?
To jama'a, waye abin koyin mu?
Annabi Muhammadu.
To jama'a, Allah ya gaya wa manzonsa a wani guri kuma yace fasda bima tu'mar.
Bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin.
Na roƙon masu bacci su farka.
Inna kafaynaka almustahzi'in.
Allah nuna nan wa manzon sallallahu alaihi wasallam ba wata rufa rufa, fasda, ka tsage gaskiya ka faɗa, ba da kanka kake tsarawa ba, ya ba tumar game da abin da ake baka umarni, wanda Allah yake baka umarni, fasda, ka tsage gaskiya ka faɗa.
Bima tu'mar. Allahu akbar. Wa a'rid 'anil mushrikin.
To in ka faɗa fa, faɗa da gaskiya kana zaman ƙaramin aiki ne. Munafukai za su yi zage-zage, za su yi haushi.
Haka.
Kafirai za su yi zage-zage, za su yi haushi. Fasikai za su yi zage-zage, za su yi haushi. Masu cuta a zuci za su yi zage-zage a ƙarƙar, za su yi haushi.
Wa a'rid wa a'rid
Wa a'rid wa a'rid, Allah ce kuma ka yi buris, kar ka sha ruwan kulawa ma'ana.
anil mushrikin. Anil mushrikin.
Anil mushriki na game da mushrikai masu haɗawa ne da Allah, zage-zagen su ibris da shi.
Inna kafaynaka almustahzi'in.
Duk yadda suka ba za su iya taɓa ka ba. Inna kafainakal mustahzi'in.
Allahu akbar.
Lallai mu, in ji Allah mai cikakken iko, yace kafainaka, mun isar maka, almustazi'in, masu izgili, ba yadda za su yi da kai.
Allahu akbar.
Su Abuja sun iya samun lagon manzon Allah?
Ko kaɗan, ko kaɗan ma.
To kuma guzawa yan wahadatul wujud wanda Allah ya tsine muku albarka, Allah dai ya keɓo bayan ku mutu ku tuba. Su Abu Jahal ma sun buga sun faɗi.
Allah ya kara ma lafiya.
Lokacin da Fir'auna ya ce shine Allah, Annabi Musa yana karantar da tauhidi, shin Fir'auna ya iya cin kalimansa?
Na.
To ku yan wahadatul wujud, yan ɗariƙu wanda kuka ce komai a gurin ku har gaggar kuma Allah ce. Allah ka kewo mai ana hauka.
Allah ya ana yi.
Fir'auna ya buga, ya haɓa haɓa ya hambaɗe ruwa ya mutu.
Tabbas.
Ina zamowarsa a cikin ƙarfin kafirai shine akan gaba, ba ɗau guduma ma an dake shi ba, bai kai wannan ba. Allah ya sa ya hambuɗi ruwa ya mutu. Allah ya mar azaba da ruwa ya zarce zuwa jahannama, aka haɗa mar azabar ruwa da azabar wuta.
Allahu akbar.
Allah mana tsari.
Wahdatul wujud, Allah ɗaya ne, ba wani shehi Allah, ba wani dutse Allah, ba wani tunani na ce da ɗan adam zai ce Allah biyu ne, ƙarya kuke.
Allahu akbar. Ya saka da alkhairi.
Suna ɓatar da 'ya'yan jama'a, duk sun tarke sai tari, sai su tura yara wanda ba su ji ba, ba su gani ba, su sa su su tarawa. Allah ke bai ko yara ku riƙa lura mana, shi shehin ya zo taka rawa mana, shi ma ya zaran da shi.
Amin.
Jama'a ba ga mu nan ba, akwai masu shekaru kamar nawa sama da ni, duk mun zo masallaci.
Allah.
Wa muke bautawa?
Allah.
Allah shi kaɗai. An bar tsoho a gida, an bar matashi, an bar yara masu jajayen sawu. To ku me yasa da kuke taka rawa maulidi ba shehu? Yana can yana tari. Munafiki. Kun ɗori yaran jama'a kun ɓatar da su. Amma jama'a mu gode Allah, kun gani yaran na ganewa.
Ƙwarai da yawa.
Wallahi ko a nan Jos bana iya rahoton nan da na ji ba su irin kashe-kashen junan su nan da yawa kamar na da ba. Ai da in ranar maulidi ta zo to kwanan wayansu ya ƙare a cikinsu. Za su ce ranar takuta ha za a rama, za su kar junansu. Eh to wani ya bar da su. Wani irin addini ne ka ɗauki makami ka kashe ɗan uwanka? Wannan addini ne?
La.
Allah ka kebo bayi.
Amin malam.
Yan siyasa ƙarya ta ƙare. Da yawa matasa bana sun ci zaɓe. Yawa masu tutiya da wayo an buga an waɗi. Muslim, Muslim ce ta ci. Ko wayo ne? Mun roƙi Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ba a ja da addu'a.
Allahu akbar.
Duk wanda ya ce addu'a ba ta da amfani to ya tuba.
Allahu akbar.
Dan inda ya je ya tsaya ba kyau. Jama'a Allah ne ce wa qala rabbukum ud'uni. Akwai musulman da zai ce addu'a ba ta da amfani? To Allah sai dai munafiki. To shi ma munafikin to ya tuba. Don ko ƙofar tuban na buɗe.
Allah ya kara ma lafiya.
Da jama'a sun yi ta kama kame, kai ka ce ba a yi a Najeriya. A ce kullum sarkin musulmi a ce ku yi haƙuri. A je gurin zuwa Alhaji sai ana ce ku yi haƙuri ban da ni.
Ya shek.
A shiga gidan Tinubu wanda wata mace ko namiji masu ragon jini masu faɗa da musulun musulun suna cin albarkarsa, a je a ce ta sa baki. Wallahi mutum ƙarya yake. Wallahi tallahi ba wayo ne yasa muslim muslim ta ci ba. Wallahi tallahi Allah ne.
Allahu akbar.
Ko mutanen gidan shugaban ƙasa kar ku cuce shi.
Gaskiya ne.
Ba za ku iya karya muslim muslim ba.
Insha Allah.
Wallahi tallahi mu musulmin jihar Filato, duk wanda ya bi tattawa da ni wallahi muslim muslim muka zaba.
Haka ne. Tabbas.
Na rantse da girman Allah, waɗanda ba su yarda da musulmi ba, ba su zaɓi Tinubu ba a Filato, ba su zaɓi Tinubu ba a Legas, ba su zaɓi Tinubu ba a Ibadan, ba su zaɓi Tinubu a ƙasar Inyamurai ba.
Haka ne.
Ko sun zaɓa?
Gaskiya ba malam.
Allah sa gidan shugaban ƙasa ba mai faɗa da musulun musulun.
Amin.
Idan akwai shi Allah ya rushe shi.
Amin ya shek. Allah ya saka mana alkhairi.
Don me za mu zo mu yi aiki a samu munafukai su je shiga gidan shugaban ƙasa su ce za su yi faɗa da musulun musulun? Allah ka tona wa mai faɗa da musulun musulun asiri. Mu ba da ƙarfi muka karɓa ba, ko ba zaɓe aka yi ba?
Zaɓe a kai malam.
Bindiga muka ɗauka muka ƙwace?
La.
Da zaɓe ne?
Da zaɓe.
Akwai hukumar zaɓen ko babu?
Akwai ta.
Sultan ne yake ci a ce ya ci a ce bai ci ba? Alhaji Sani ne yake ci a ce ya ci a ce bai ci ba? Shugaba Tinubu ne yake ci a ce ya ci a ce bai ci ba? To dan me za ku ci a zuwa roƙe mu? In za ku je ku haihu, ku je ku haihu.
Allahu akbar.
Allah ya sa ku tuba,
Allahu akbar.
ku huta da masifar turawa. Sun raba ku da aure, sun raba ku da 'ya'ya, da ku da 'yan bokon banza.
Subhanallah.
In ba dan bokon banza ba zai tafi Turai ya je ya sai babbar yar bebi, wai matarsa kenan. Dan bokon banza ba ilimi, an bashi da turanci kamar duk shanarin London.
Allah ya kara ma
Kuma mutum da aka je aka hana shi aure aka ba shi yar bebi, ya biya kuɗi ya zo na kwana da yar bebi, mahaukaci. Wallahi a sa ƙa'ida karatu na addini, in ba haka ba mutum za a sayar mar da yar bebi a ce ita ce matarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jahilci. To kuma da za ku yi hankali da marasa sanin addini a cikin 'yan boko, ba ka ba za su karku.
Gaskiya.
Allah ka keɓo bayi wa'annan matasa.
Amin malam.
Allah ya ce wa annabi wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Annabi ya bayyana cewa shine manzon Allah, ya bi umarnin Allah. Jama'a, duk wata ni'ima da Allah ya ba mu kar mu koyi. Yawa Allah muna yabanka, muna godiya gare ka, alherin da ka mana ya wuce a kidaya. Wallahi tallahi, miyagun 'yan siyasa, miyagun kiristoci, miyagun 'yan magiro, miyagun masu jin haushin Tinubu, wallahi da sun samu sa'a a satin nan da sun rikita Najeriya. Ko ba ku da labari? Ba ce suka yi za su sake mana lockdown ba?
Ƙwarai.
Mutum da za ka gona ce yajin aiki, gona ta ce ya ce yajin aiki, ba fata ka ba ya ce yajin aiki. Kai wannan rashin adalci da yawa yake. Dan cewa kar a yi aiki har asibiti, likitoci sun taho da sauri za su ce wannan maza maza a ƙara ma jini, jini na zuba, sai yajin aiki. Sunan yajin aikin ta'addanci. Mata za ta haihu jini na zuba ku ce ka taɓa ta, wai kun kafa doka yajin aiki. Na ce kai, 'yan Najeriya ba Allah ya taimake mu, mutane ne masu kyau. Na ce to su kansu 'yan lebo ɗin ruɗar su turawa suke, suna jin haushin Najeriya. Muna da albarkatun ƙasar da babu a London, muna da albarkatun da babu a America, muna da albarkatun ƙasar da babu a Faransa. Kullu bi ni'matin mahsud. Duk wanda Allah ya ni'ima, a gefe akwai masu masa hasada. Turawa na mana hasada,
Haka.
ko suna son Najeriya ta ci gaba. Amma wai sun gano ai da ɗan gari ke cin gari, ku je ku zuga ƴaƴansu su ƙona ƙasarsu da kansu. In Allah da ba za a yi ba.
Insha Allah.
Matasa da kuka ƙiyarda da yajin aiki da ƙona ƙasa, Allah ya mana albarka gaba ɗaya.
Amin ya Sheikh.
Gwamnatin Muslim Muslim ƙarƙashin jagorancin Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, Allah ya muku albarka.
Kashim Shettima.
Na ce muku ku ɗebi kuɗin Najeriya ku biya su albashi, ku ƙala musu kuɗi. Jama'a sun yi ko ba su yi ba? Yana daidai da shugaban da za a gaya mara ya ƙiji? To wanda suka jin sun yi abu mai kyau ko ba su yi ba?
Sun yi abu mai kyau.
Ko da yake da rabe ne mu ce Hausawa su ce bai yi ba, a ya yi mai kyau, komai Hausarka.
Allah kara ma kariya.
A cikin Hausawan ba ɓarawo? To ni dai ba na son sa, kuma ni musulmi ne Bahaushe, kuma komai Hausarka idan ɓarawo ne kai ba na son ka, ba na son ɗan kidnapping, ko Bahaushe ne ko Bafulatani ne, balle oga ogan kidnapping Inyamurai ko Yarabawa, duk ɗan kidnapping ba na son sa. Allah bai ce so shi ba. Kowa Allah ka sa 'yan kidnapping su tuba.
Amin malam.
Allah ka keɓo bayi, ƙofar tuba na buɗe.
Allahu akbar.
Ko wani ya ruɗe ku ya ce ba dama ku tuba, wallahi ku tuba sai Allah ya karɓa. Ko za ku zauna wai sana'ar banza, kuna cikin daji macijai na kashe ku, yan sanda suka same su kwaɗe ku. Ku tuba mana ku huta wahala.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Inna Allah, tabbas Allah yuhibbu tawwabin, Allah yana son masu tuba.
Kai da mutum ya tuba kake ce mar ba tuba ke, to an yi canji.
Allah.
Kai ka kafirta, shi ya tuba.
Subhanallah.
Dame inna Allah yuhibbu tawwabin.
Tabbas.
Tabba Allah yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirin. Jama'a, komai rashin hankalin mutum, Allah ya ba mu amfanin gona a Najeriya ko da mai musu.
Ya bayar malam.
To da Allah mu gode mar.
Alhamdulillah.
To mu manoma ga shawara, maza maza idan amfani ya yi mu girbe, in za mu ba 'yan ƙodago mu je muna gun.
Haka ne.
A yi a gabanmu, ganganci ba kyau.
Gaskiya ne.
Mu da ba mu kai gida mu adana. Tattalin arziki yana da kyau.
Ƙwarai kuwa.
Ha a larabci ma wayansu sai da suka ce al-iqtisad sabilul ghina. Tattali hanya ce ta samun wadata.
Ƙwarai.
Ku duba ku ga ko a teku mutum ya je zai yi alwala, aka ce wa illatul ma'i bila hadi, ba tattali ba ne?
Allahu akbar. Tattali ne.
Ga mutum a teku aka ce in kai face face za a yi maka horo. Ya hankali kai tattali. Jama'an bishirinmu,
A goro.
kun san an taɓa saya mun mota aka rubuta mata Izala 1, shekara ta 20 da wajen uku yanzu.
Ƙwarai kuwa. Allah.
Ko yanzu aka yi mata kick za ta amsa.
Allah.
In ka ganta kuma za ka zaci bana aka sayo.
Allahu akbar.
Dan ne na san mahimmancin tattalin arziki.
Ya shek.
Yawwa, an ce kuma matsanya da wuri take fara tono. Ko mai hankali ne yake gane kukan mai kwarmin ido, ko ba haka ba? Duk da na ji mota ta yi atishawa sau ɗaya sun ce gareji. Aka ce kaza za ka biya, nace gashi. To yanzu mota ta sa'ad ta a motocin Izala da wuya. Wani wallahi ko shugaban malamai ne ko shugaban yan agaji ko kana ba shi mota sai je ya kwanta ba gyara. Ita kuma mota in ka je gurin yan kamisho suna da wata wato irin kalmar magana wa cimuci. Ko to sunan mota kenan cimuci. Idan baka gyara mota ba, baka mata sabir ba, za ta tafi da kai.
Ina.
To yanzu ba mota, an ba su mota ko sun sai mota sun ƙi gyara. Don Allah masu yawo a bola kaja, ku riƙa gyara mota. Galan an baka mata ta ci ta sha.
Allahu akbar. Gaskiya. Allah ya saka.
Yawa ai alƙali ga suna. Idan aka zo mutum aka samu takaddama, mu a musulunci akwai aure, akwai saki. Aure halal, saki halal. Amma halacci saki irin halaccin da Allah baya so amma ya halatta. Idan mutum ya zo aka zo aka ce to ga mata ta ce ba ta son wani. Da ranar ɗaura aure ba ke ce ta ce ni ce. Ji ta fa. Yawa. To ya kika ce ba ta ce ba ta son sa, ita ba wani tone tone a raba su. Me laifi? Ta ce ba wani laifi a raba su. Ta ce to kai ka ji ko a raba? Ya ce ina son kayana. Amma ni ba taɓa haka tsakanina da matana ba. Ai ya ce ya bai? Ya ce to tunda ta ce ba ta yadda ba, shi kenan sai ta bani ta ɓaci kanta ta yi mu yi hulɗi. Yawa ta bani kuɗi in auri wata, nan ne ba zan zauna goro ba. Na ɗanɗana daɗin aure. Idan na dawo da daddare ko masu shayi sun tashi, na je zan tarar a gida an mun abinci tun na rana na nan.
Allahu akbar. Haka ne.
Yanzu zan yarda da gaurantaka in ba ta zama dole ba. Gwagware Allah ya ba ku matan aure. Allah ya sa ku riƙe su da amana. Allah ya sa su zauna a ɗakunan mazajensu da amana.
Malam.
To, kaga idan aka zo kulli to alƙalai sai su ce to a duba matar da ran da aka bashi da yanzu yaushe tafi murjewa.
Na'am.
Idan yanzu tafi murjewa to ba za a sa masa tsadar kuɗin hulɗi ba da man ya ciyar da ita ya shayar da ita. Idan aka ga ta fiƙe to sai ya biya kuɗi sama da sadakin da ya bayar da, don san da aka bashi ita a murje take, ya fiƙe ta da rashin cefane.
Subhanallah.
Ƙara kuɗi akwai a shari'a.
Yawwa, to kuna ji? Saboda haka ba mota ce kawai take da wancan sunan ba. Shi ɗan adam ma ba iyalinka abinci ta ci kaga kyan ado.
Allahu akbar.
Amma rabanka da sayan hoda da shan man shanu a gidanka da sayan nama ko kifi, yau kake cika wata 6 ka ce kana so ka ganta ta murji. Ai ka tuka ka warware. A ciyar da 'ya'ya da mata, Allah zai mana albarka. Allahumma ati munfiqan khalafa wa ati mumsikan talafa. Allah ka ba mu madadi mu ciyar da iyalinmu saboda Allah. To mota ta mai shekara 22 ina gyara akai akai. Kai da baka gyara, mu zo mu tsere da kai. Yawa, ba zan wuce maleji ba.
Akramakallah.
Ni ma na iya tukawa. A haɗa da mota ta da taka da take atishawa mu gwada a gani. To kai baka gyara. Ko a bar motoci ba gyara, ko a bar babura ba birki. To Allah ka ɗora ma kan daidai.
Amin ya shi.
Na yaba wa Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa, na yaba wa ministoci, amma banda wancan mai zagin mutane mai ce zai kori musulmi ko a Jos ko a Abuja ko a wani. Ka kiyayi kanka, Allah baya son zalunci. Kai in banda ikon Allah ka isa ba gwamnatin musulunci ba ne a baka wannan babban ma'aikata. Sai ka ce kana jin haushin musulmi. To me yasa ka yarda musulun musulun ta ɗauke ka? To ai ku ɗan uwana al'ummar musulmi da ɗan uwana 'yan Najeriya, su ministoci yaya kuke barin shi'a ko ɗan ɗariƙan da ba mai adalci ba ya zo an yi wa'azi ya shigo ya dinga sukan addini?
Subhanallah.
Ko ya ce a kori musulmi.
La hawla wala
Kuma wai a gwamnatin musulmi musulmi. To shugaban ƙasa, masu tattare labari kar ya zo maka. Allah sa kana saurare na. Dan Allah ka duba ministoci, na gode wa Allah da ya sa ka ce kowane wata 4 za ka yi canji. To masu cewa a kori musulmi ko a kori kirista a cikin aiki ba tare da haƙƙi ba, ka fitta su, sai Allah ya maka albarka. Ana wata inyamuran banza ya zo yana cewa zai zagi, zai cuci musulmi. Kai ne wa? Kuma mugun mucuci ne. Ya cuce ma jihar Filato. Akwai wani gajeren gwamna da ya sace kuɗin Filato, aka je da shi sai ce a ɗebe alƙalan ya kai su wani guri zai ba su kuɗi, a ce ba komai. Kuma an ce wai a wannan ma shari'ar wai yana nan wani inyamur ya zo wai a ɗebe, amma an ce yana faɗa da inyamuran ma, amma shi ma ba ya da hali. Ya zo ya ɗebe mutane wai a kai su can gurin iyayensu. To iyayensu su ne INEC, iyayensu su ne kotu. Dan Allah gwamnati da mu kanmu talakawan da shugabannin, wallahi a duba wannan gurin, kan su je wa ƙasa masifa. Yadda shugaban ƙasa ya saurari wa'azi ya yadda, da yadda 'yan ASUU suka saurari wa'azi suka yadda, to da shugaban ƙasan da mu da 'yan ASUUn, Allah ya mana albarka.
Amin malam.
'Yan ASUU, Allah ya sa abin da aka ƙara muku ya yi albarka. Yadda kuka tsare Najeriya ba ku yadda kun ƙona ƙasa ba, Allah ya muku albarka. Matasa da kuka yadda ku bi abin da ba adalci, gaba ɗayan mu Allah ya mana albarka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Allah.